Labarai da rahotanni wanda ke zo muku daga nan tashar mu ta Vikira Online. Sunana Murjanatu Zubair Ajiya. Ku kasance da mu domin jin cikakkun rahotanni da labarai. A cikin shirinmu na yau za ku ji rahoto kan ambaliyar ruwa da ya ci ɗimbin dukiya a ƙaramar hukumar Nasarawa da ke jihar Nasarawa. Da ku ji cikakken rahoton daga bakin Husaini Ali Muhammad.
Wannan ambaliya kusan shine irinsa na farko wanda aka gani a wannan shekara a cikin yankin.
Ba koran mutane muke daga gidajensu ba, muna so ne su kansu manyan su zauna da lafiyansu, su ya'ya su zauna da lafiyansu. In Allah ya yarda, Allah ne kuma mai ba da lafiya, muna kuma addu'a Allah ya ba mu lafiya.
A ƙarshe, Injiniya Abdullahi Sule ya yi alkawarin bayar da tallafin gaggawa ga waɗanda wannan al'amari ya shafa.
To na muku alkawari, in Allah ya yarda gobe za a saki wannan kuɗin da ka sayi wa'annan abubuwa a zo da shi, shi ma in Allah ya yarda. Jama'a, a yi haƙuri, mun nemi waje wanda ya kamata mutane da ruwa ya shiga gidansu a koma da su. Da mai martaba da shi chairman da sauran manyan gari sun zaɓi wani makaranta a can hanyar Loko. To saboda haka za mu je mu duba, idan 'yan mattress ne za a saya, wannan za mu ba da kuɗin da za a saya mattress. Wannan ni zan bayar ma a jikina in Allah ya
Gwamnan ya yi kira ga al'umma da su kasance masu kiyayewa da ababen da ke janyo irin wannan matsala ta ambaliya a yankin.
To kamar inda shi mai martaba dama yana da ilimi irin na wannan na environment, shi ne yake gaya mana abubuwa kusan kamar guda uku ko huɗu ne suke jawo irin wannan ambaliyar ruwa a garin Nasarawa. Na farko dai shine mu gwamnati da ya kamata mu tsaya mu tabbatar ba a yin gini a kan hanyar ruwa. An samu damuwa akan gwamnati ba ta iya tsayawa a tabbatar masu gine-gine a hanyar ruwa ba su yi ba. To wannan gwamnati za ta duba. Na biyu, me yasa shi kanshi ruwan idan ya zo cikin garin Nasarawa yake taruwa baya gangarawa freely saboda kar gidajen mutane su abin nan? To shi mai martaba ya ce da mu dama akwai aiki da aka taɓa yi, a duba menene za a yi, ko za mu turo manya-manyan injina ne wanda za su bubbuɗe hanyar ruwan daga can gaba saboda ruwa in ya zo kada tsaya cikin gari ya gangara. To shi ma wannan za mu duba in Allah ya yarda nan da nan. Na ce a zo mana da mutanen da suka yi wannan aiki saboda mu duba mu ga me za mu iya yi a kai. Na uku, mai martaba ya ce mu sake dubawa, ɗaya daga cikin abubuwan da za a yi shine shi garin Nasarawa dama yana da damuwa na ecological, wato wurare da ruwa ya riga ya ci shi. To saboda haka mu mun riga mun yi magana da gwamnatin tarayya da kuma Bankin Duniya, wayanda su ne suke taimaka ta irin wannan hanya. Kuma shi mai martaba dama yana da ilimin wannan dan ya taɓa riƙe wuri da suke kula da wannan. To saboda haka zan yi mitin da su wayannan shugabanni gobe, mu ga nan da nan a cikin abubuwan da suka ba mu na ayyukan da za a yi. Na san Nasarawa tana ɗaya daga cikin garuruwan da dama an riga an ƙayyade kuɗin da za a yi irin wannan aiki. Mu ga abin da za mu yi.
Da fatan al'ummomi za su kiyaye wajen gine-gine da kuma yin ababen da ke datse hanyar ruwa wanda ke kawo musu ambaliya a yankunan gabaki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Hussaini Muhammad Ali.
Idan ba ku manta ba, cikin makon da ya gabata ne Allah ya wa mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris rasuwa. Wakilinmu Shirai Usman na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Cikin makon jiya ne Allah ya yi wa Mai Martaba Alhaji Dr. Shehu Idris Sarkin Zazzau rasuwa, bayan wata 'yar gajeriyar rashin lafiya. Bayan kwanaki 3 da rasuwarsa, Gwamnan Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i ya yi jawabi ga waɗanda suka zo ta'aziyya.
Allah ya ji ƙan sarki. Allah ya yafe duk kurakuransa. Allah ya albarkaci zuri'ansa. Allah ya mana zaɓin sarki da zai gaje shi na alheri wanda zai yi ayyuka irin nashi. Allah ya ba mu shugaba wanda zai ba mu shawara, wanda zai gargaɗe mu, wanda zai gaya mana gaskiya kamar yadda mai martaba Alhaji Shehu Idris ya mana. Mu a gwamnatin jihar Kaduna mun yi babban rashi, domin duk lokacin da muke da matsala ko wani abu da yake damun mu, idan muka kira Mai Martaba Sarki ko ta waya, ko muka zo muka gan shi, ko muka turo wakilanmu suka zo suka gan shi, yana haskaka mana yadda za mu yi, domin ya yi aiki da gwamnoni tun daga Abba Kyari har zuwa yau. Gwamnoni 20 suka yi shugabancin jihar nan yana Sarkin Zazzau. Ba abin da bai gani ba, ba abin da bai sani ba, ba abin da ba zai iya ba da shawara ba. Saboda haka mu ni kam ni na yi babban rashi, kuma gwamnatinmu ta yi babban rashi.
A ƙarshe al'ummomi sun yi wa Zaria da al'ummar Zaria fatan samun jagora na gari. Ƙarshen rahoton kenan, Shuraihu Usman, kundin labarai da rahotanni.
Mummunar ɗabi'ar sara suka a tsakanin matasa yana neman zamewa babban ƙalubale a tsakanin al'ummar Najeriya, wanda hakan ya yi sanadiyyar mutuwan wani matashi a Tudun Wada da ke garin Keffin jihar Nasarawa. Musa Suleiman Abubakar ɗauke da cikakken rahoton.
Yayin da harkar daba yake da tsamari a cikin garin Keffi, inda wasu matasa suke faɗa a junansu har ta kai daga sun kashe ɗaya daga ciki. Sai dai wannan abun ba wannan lokacin ne ya faru ba, in ba ku manta ba wata 8 baya irin wannan abun ya taɓa faruwa a cikin garin Keffi. Domin ƙarin bayani mun zanta da mai unguwar na Tudun Wada, wato Alhaji Usman Yakubu, wanda aka fi sani da Usman Bodi, inda yake cewa.
Mai martaba ubanmu, kakanmu ya gaya mana idan abu ya faru irin wannan, an mun gai ga 'yan sanda, to zo mu tabbatar da iyayen yaron da suka yi wannan abu, mu tabbatar da mun nemo yaro. Idan yaro ya gudu, a kama uban shi, in uban shi ya gudu, a kama uban shi. To cikin ikon Allah kuma tun a daren 'yan banga da ni mu zauna ba, ba mu yi bacci ba, har yanzu nan muka tabbatar muka tafi a cikin dare ƙarfe 1 da wani abu, suka je aka ba su yaro ɗaya daga cikin yaran. Washe gari aka je aka sake kamo yaro ɗaya a wajen Gora, aka zo da shi. Jiya iyayen yaro ɗaya sun kawo shi da kansu. Na biyu ma da ya ji baban shi ya kai kanshi, shi ma ya kawo kanshi. Su huɗu suna nan a hannun hukuma, a hannun 'yan sanda. Wannan aiki ne ya fi ƙarfi na.
Kasancewar faruwar wannan abun, wani irin mataki kuka ɗauka? Inda mai unguwar ya ƙara cewa.
Ba abu ne da ya damu Tudun Wada kawai ba, abu ne da ya damu Keffi, ya damu Nasarawa State. Domin ba za ka so a ce yau a unguwanka ko a garinka wani ya kashe wani da gayya ba. Saboda haka yanzu tun da safe ina police station akan irin wannan abubuwa. Yanzu na dawo hakimai, na je na sake warware musu wannan magana, har sun sa mun albarka. Yanzu da kuka mun nan, ba na ce muku bai sallah ba, to yanzu muka yi sallah azhar da ni da kwamandojin nan gaba ɗaya daga ofishin 'yan banga muna mitin, kun kiran na gaya muku akan wannan abun. Saboda haka yanzu in Allah ya yarda, ba yarda mu ba, muna kuma roƙon Allah kuma ku taya mu da addu'a, ku taya mu da addu'a.
Kowane irin mataki hukuma ta ɗauka?
Wannan duk ya ji wani ɗan ta'adda, ba wai a Tudun Wada kawai ba, a Keffi, don Allah ya ƙoƙari ya alatin 'yan banga ko 'yan sanda ko SAS ko DSS ko masarauta. Muna shirye, ko dare ko rana za mu yi aiki.
Musa Abubakar, kundin labarai da rahotanni.
Ƙungiyar masu shirya fina-finan Hausa ta Kannywood sun kai ziyara ta musamman gurin mai girma gwamnan Kaduna domin tattaunawa game da sana'ar tasu ta fim a Najeriya. Hamisu Haruna na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Tawagar masu sana'ar fim ɗin Hausa a Najeriya ta Kannywood sun ziyarci gwamnan jihar Kaduna a garin Kaduna domin neman mafita don inganta sana'arsu ta yadda za su rage wa gwamnati raɗaɗin samar wa matasa aikin yi.
Yana yaɗa al'adun al'umma Afirka, yana samar da aikin yi ga matasa, yana rage wa gwamnati nauye-nauye, musamman wannan gwamnati ta tarayya da ta jiha da take ƙoƙari wajen samar da aikin yi ga matasa. Abinda muka riga muka gaya mana kenan a wancan zuwa da muka yi, cewa a kowane fim guda ɗaya Aƙalla akwai matashi guda 66 da yake amfana, yake samun means of livelihood a cikin fim guda ɗaya tak.
Haka shi ma gwamnan Malam Nasir El Rufa'i ya tabbatar musu da cewa.
Kuma ina tabbatar muku, in har aka samu lokaci abubuwa suka dawo yadda ya kamata, za mu ɗauke ku mu kai ku wurin Shugaba Buhari domin shi da kanshi ya nuna muku godiyansa da bakin shi. Shine ba wai kawai theater za ku yi na nuna fim ba, za ku yi wuri wanda za a iya yin concerts, masu waƙoƙi su zo su yi da sauransu.
Ƙarshen rahoton kenan, Hamisu Haruna, kundin labarai da rahotanni.
Duka-duka a nan muka kawo ga ƙarshen shirin namu na labarai da rahotanni wanda ya zama kai tsaye daga tashar Vikira Online. Ku kasance da mu wani makon domin jin da sabbin rahotannin. Murjanatu Zubairu Ajiya nake cewa mu wuni lafiya.